Akwai waɗanda suka aiko mana da tambayoyi da dama game da Nasir.
Nasir ɗin nan dai.
Yawwa. Nasir, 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 Nasir.
Okay.
To, a madadin masoyan Stephanie da Nasir, wai menene alaƙar ki da Nasir ɗin nan bayan fim?
A zahiri kenan.
Eh.
Nasir.
Ko akwai ta ƙasa ina shi na dariya. To ai shi ne.
Ai tambayan ne, ka gane? Ko sau 10 zan ansa tambayan nan, kullum sai an tambaye ni, because Nasir ɗin nan duk inda na je dole Nasir. Yanzu ai kaga Nasir kake tambaya ta. Duk inda na je dole Nasir, duk wani ko na ce ba na soyayya da Nasir sau 20, people just don't, mutane ba sa yadda. Amma Nasir gaskiya, Nasir babu wani abu a zahiri in an bar daɗin ko an ce cut ɗin nan. Kowa na da rayuwarsa, Nasir yana da budurwa, ni ina da rayuwa ta aiki.
Abin nufi da wai akan gan ku tare ɗan wuraren shaƙatawa kuna zuwa tare. Daga baya kuma an ce kamar wasu sun shiga tsakani an muku haka.
So ai. A'a, kawai ka san kowa da yanayin aikin shi ko? Arewa 24, yanayin yadda ake aiki a Arewa lokacin da muka fara, idan yanzu kamar an ce muna da labari mai ƙarfi tsakanin, kuma an ce za mu fito a matsayin masoya tsakanin Nasir da Stephanie, akwai abin da ake mana wani lokaci. Ana iya cewa yana da kyau ko a zahiri bayan an ce cut ɗin mu riƙa irin interacting da juna, mu mu'amalanci juna yadda ya kamata, ku samu synergy so da an kun zo acting ɗin ma ka ku zo kuna
Abin da ya zama jiki.
A gani kamar gaske.
acting kamar Allah ya maka albarka. So lokacin da muka fara, shi yasa muna yawan fita da Nasir, mu je event tare, mu je cinema, an je irin special appearance ɗin nan, meet and greet, muna zuwa tare, muna yana zuwa gidanmu, like family na sun san shi, ina zuwa gidansu, good relationship haka tsakanin mu.
Sai ku zo tare a matsayin.
To haka abun yasa muna posting da sauransu, mutane sai suna gani a zahiri ma muna tare, a fim ma muna tare. So shine.
Yasa akwai wasu ma da suka dinga cewa wai ai ya ce yana son ki, kika ce ba ne shi.
La. To ni gaskiya ban sani ba, ban san da wannan ba.
To amma
Na shiga.
Wai yanzu idan Nasir ya fito.
Hey, ina ji.
Za ki karɓa?
Zan karɓi mai to.
Soyayya.
To ya fito din mana tukunna.
A'a, ai misali ai ba ma so me ake cewa saboda yake preempting. In ya fito ɗin.
A shirye kike?
How far?
Ok, kamar magana aure kenan.
Eh.
Yes.
Magana aure ai yana hannun Allah, kuma a shirye nake anytime.
Okay.
Ko ba haka ba? To amma maganan fitowa kaka ya fito din mana to.
Shi personally, misali shi idan ya zo ya ce, Sarah, ni gaskiya kin gane tunda mun yi a fim, yanzu ina so a mai da shi gaskiya, ina ga ina na ganki ina so kin kwanta min ya.
In ba ke ba sai rijiya.
Will you marry me?
Okay, I don't have any reason to say no.
Yes kawai ko?
Because Stop it!
Because you love him.
Ba wani magana because I love Nasir is a very good person. Tsakani da Allah yana da kirki sosai. So zan iya cewa ba shi da aibu. Eh, a gabana ba shi da wani problem da to ba ni da dalili da zai sa in ce wai.
So personally alaƙa dai mai kyau ce, baki ga wani abu dai mara kyau a tattare da shi ba, ko ya zo, can happen.
Ai a tattare da shi ba babu, ko da ya zo ba zan iya yauwa, thank you.
We hope so. Kin ga za a yi biki a Arewa 24.
Wataƙila bari mu tafi batu na gaba.
Okay.